Abin da ya kamata ku sani akan labarin Husaina da mijinta, Seaman Abbas.
Saurara, ka ji nan ɓangaren, ka ji nan ɓangaren, za ka gane inda gaskiyar take.
Duk wannan labarin da yarinyar nan ta zo ta faɗa, ni duk ban yarda da su ba. Idan akwai abin da yake na gaskiya a ciki, ƙalilan ne, amma ƙarya ta fi yawa a ciki. Duk ƙarya ta fi yawa a cikin labarin da ta faɗa. Kuma labari ne, ni babu yanda za a yi dan yarinya ta zo ta ba da labari, kai ka zo ka zauna ka yi kuka, ko ka zo ka ji baƙin ciki, ko ka kasa cin abinci saboda yarinya ta zo ta ba da labari. Kawai shikenan ni ma dan na zo na kalla sai na zo ne kuka, ko kuma na zo na kasa cin abinci saboda yarinya ta zo ta tara mutane tana ba su labari. A ba zai yiwu ba.
Duk wanda ya kalli bidiyon nan, in yana da imani, sai ya zubar da hawaye. Sai ya zubar da hawaye. Wannan mata an zalunce ta, an zalunci mijinta. Kuma abin da ya faru daga soja ne, daga zuwan shi sallah shine ya zama matsala. Shugabansa, kwamandansa, daga lokacin ya ba da umarnin a kama shi, a ci gaba da dukansa, a ƙwace bindigarsa, dalilin ya je sallah. Kuma abin da ya ban haushi, abin da ya sa mun ɓacin rai, abin da ya sa mun kuka, shugaban rundunar kuma musulmi ne. Wai musulmi ne. Ga sunan shi nan, shine Brigadier MS Adamu. Wannan M ɗin tana nufin Muhammad. Wallahi wai musulmi ne. Wai musulmi ne.
A halin yanzu dai kusan za mu iya cewa labarin Husaina da mijinta mai suna Seaman Abbas ba wanda bai san labarin ba, wanda ya kasance sojan ruwa wato Navy, domin kuwa labarin ya shiga lungu da saƙo na ko'ina a faɗin duniya. Tabbas wannan labarin da Husaina ta kawo labari ne mai faɗin gaske, sannan kuma labari ne mai rikitarwa, wanda ba abin da zai tabbatar da gaskiyar labarin sai tsananin bincike. Amma kuma binciken dole ya kasance na gaskiya da gaskiya, shi kaɗai ne zai iya sawa a san ainihin abin da ya faru akan labarin Husaina da mijinta. Husaina dai ta bugi ƙirji ta kuma cire tsoro, ta fito ta ba da wannan labarin. Sannan kuma duk wanda ya ji labarin zai san cewa tabbas Husaina tana da ƙarfin hali da kuma jajircewa. Haka kuma tabbas tana da halacci, domin ta yi wa mijinta halacci irin wanda ba kowace mace bace za ta iya yi. Amma abin da Husaina ta faɗa na abin da aka wa mijinta, wanda soja ne shi a Najeriya kuma sojan ruwa, tabbas idan gaskiya ta faɗa to zaluncin da aka wa mijinta da ita kanta ba kaɗan ba ne. Saboda an kulle shi a kurkukun sojoji wanda ake cewa guard room har na tsawon shekaru 6 cikin tsananin azaba da uƙuba. Ba abin da yake fuskanta a cikin wannan kurkuku in ba tsananin tashin hankali da uƙuba ba. Har sai da ta kai ga ya haukace, ƙwaƙwalwarsa ta taɓu saboda masifar da yake ciki. Kuma a cewar Husaina, an yi wa mijinta wannan tsatsauran hukuncin ne kawai saboda ya yi sallah. Mai gidansa ya tambaye shi ina ka je, sai ya ce masa sallah na je. To shi kuma dama aikin soja ana yin sa ne akan umarni da kuma bin dokar na sama da kai. To shi kuma Seaman Abbas mijin Husaina ya ji ya yi wannan sallah ne a lokacin da ba a ba shi dama ba. Wannan ne yasa aka nemi a hukunta shi, sai shi kuma ya ƙi amincewa da wannan hukuncin. Wanda wannan kuma shine laifinsa na biyu. Laifi na farko zuwa yin sallah, laifi na biyu ƙin amincewa da hukunci. Sai kuma laifi na uku wanda Seaman Abbas mijin Husaina ya aikata, wanda shine mafi girman laifi a cikin laifukan da ya aikata. Laifin kuwa shine ogansa ya neme shi da ya kawo bindigarsa, shi kuma ya ce ba zai kawo bindigarsa ba. A nan ne ogan ya umarci wasu sojojin su karɓe bindigar Seaman Abbas. Duk da haka Seaman Abbas ya ƙi amincewa ya ba da bindigar, haka dai aka yi ta kokawa tsakaninsa da sojojin, har sai da harsashi ya fita daga jikin bindigar, wanda wannan a cikin laifukan da ya shine mafi girma kuma shine mafi hatsari, kamar da yadda ita Husaina wato matarsa take ba da labarin. To amma kuma dai menene abin da ake faɗa shine wannan hukuncin da aka yanke masa bai dace ba, bai cancance shi ba. Akwai tsantsar zalunci a ciki, akwai kuma rashin imani, wanda a taƙaice ma dai a halin yanzu shugaban sojojin Najeriya Janar Christopher Musa ya ba da umarni a ƙaddamar da bincike akan lamarin a kuma gano gaskiyar lamarin, wanda tuni ma har an ƙaddamar da binciken, wato an fara shi. Sannan kuma daɗin daɗawa Majalisar Dokokin Najeriya ta waiwayi maganar. Ita ma majalisa ta buƙaci a yi bincike mai zurfi sannan kuma na adalci. Haka zalika majalisar ta lashe takobin ƙwato wa dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa. To dangane da girman laifukan da mijin Husaina ya aikata, bar ku ji abin da babban ɗan jarida a jihar Kano, Najeriya, Jafar Jafar ya faɗa.
Wani babban soja da yake ce mu, ya ce to na farko dai ba mu ji ta bakin su waɗancan ba, zai iya yiwuwa akwai su ma suna da wasu abubuwa da za su faɗa da in ka ji ka saurara, ka ji nan ɓangaren, ka ji nan ɓangaren, za ka gane inda gaskiyar take. Sai ce amma dai na farko, wato soja in ka bashi ci ka ce masa yi kaza, dole ka yi. Wato discipline, biyayya aikin soja tana ɗaya daga cikin abin da ake ɗabbakawa, ba a wasa da ita. Duk wanda ya ƙi sai ya ɗanɗana kuɗarsa. To kaga bindiga, ita bindiga Bulama, in ka ce soja ya ajiye ta, babban sai ya ce ya ajiye bindigarsa, dole ne ya ajiye bindigarsa. Idan bai ajiye bindiga ba, ka gane, wannan ya nuna rashin tarbiyya. Ka fahimta? Wanda abu ne da ba sa wasa da shi a aikin soja. Kuma me yasa ka riƙe bindigar ka? Ba ina cewa mijinta ba shi da gaskiya in har hakan ne, ka fahimta? In har hakan ne, kaga ba daidai ba ne abin da ya yi na ya riƙe bindiga, ya hana bindiga, kuma har aka samu discharge, wato bindigar harshashi ya fita. In dai a cikin bariki ne, a ka'idar kuna shigowa ko aiki kuka fita, sai an tabbatar kowa ya cire, ya makale abin nan, wato ya cire kunamar bindigarsa daga cikin falan ɗaya inda kawai ana matsawa harbi ne zai fita. A'a, sai an kulle ta, an tabbatar babu harsashi a cikin kwaroron, sai inda in an samu matsala hannunka ma ya kai kan kunamar, wato harsashin ba zai fita ba.
Naji.
To a samu ma ka ɗana kunama a cikin barikin a wannan yanayin laifi ne.
To shi ma dai babban lauya a Najeriya mai zaman kansa, wato Barista Bulama Bukarti, ya yi magana mai matuƙar muhimmanci akan wannan al'amari, ga abin da ya ce.
An ba da wani labari ne digression. Lokacin ina BUK ina koyarwa, akwai wata yarinya da ta taɓa zuwa ta same ni a ofis, ina ga muna da wata 'yar alaƙa da ita. Sai take min bayanin cewa ta aikata wani laifi, za a kore ta.
Na'am.
Na ce me kika yi? Sai ta mun bayani sata ansa ta yi. Amma dan Allah in shiga cikin maganar kar a kore ta. Ta zo ta same ni ina zaune a ofis. Na ce mata kin yi kaza da kaza kaza nan? Ta ce eh. Na ce mata to ai ba a kore ki ba ma ni zan tada rigima. Wallahi sai an kore ki. Eh? Edita, hukunci. Eh? Ai edita, mu fa musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu formula mai girma lokacin da Fatimatul Makhzumiyya ta aikata laifin sata, aka kama ta da laifin. Lokacin da waɗansu da suke tausayinta ko kuma suke ganin babban family ne su Makhzumiyya, kabilar Makhzumiyya ko kace gidan Makhzumiyya, sai suka je suka samu Usama badadin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka nemi ya shiga tsakani, ya nemi Annabi kar ya mata hukuncin, a sassauta mata, sallallahu alaihi wasallam. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ran shi ya ɓaci, kuma bai ma tashi yayi wa Usama bayani shi kaɗai ba, sai da ya tara al'umma, ya hau kan mimbari ya yi faɗa akan wannan abin da suke ƙoƙarin na kar wa wani hukunci saboda babba ne. Sannan yake cewa innama hallaka man kana qablakum, yake cewa annahum kanu yuqimuna al-hadda 'ala al-wadi wa yatrukuna ash-sharif, walladhi nafsu Muhammadun biyadi law Fatimatu fa'alat dhalika, ko kuma law Fatimatu sariqat laqata'tu yadaha, ko au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan hadisin yana nuna duk girman mutum sai an masa hukunci, hukunci ya kama shi. In ka duba Alkur'ani, akwai ayoyi biyu da suka yi magana akan adalci. Ɗaya daga cikinsu ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Sai ya ce in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Kaga wannan ayar tana nuna mana ba za ka ji tausayin mutum gurin hukunci wai dan shi mai kuɗi ne ko kuma dan shi talaka ne ba. Hukunci wanda duk ya saboda haka muna goyon bayan a hukunta mutum, amma ka'ida ne sai an masa adalci. Kuma adalci a harkar soja shine a bincike shi, a gurfanar da shi. Idan ba shi da lafiya, a kai shi asibiti. Idan yana da ta cewa, misali inda an masa hukunci a shekara 6 nan, ai da yayi appeal in yana so ya appeal, tunda zai iya zuwa Court of Appeal, zai iya zuwa har Supreme Court in bai gamsu da abin da suka yi ba. Sannan kundin tsarin mulki ya ba shi ikon ya ɗau lauya, kuma su ma sojoji wannan 'yancin yana nan an ba su. Kundin tsarin mulki ya ba shi 'yance-'yance da yawa.
Idan sojoji ba su fito a cikin kwana 7 nan sun faɗi ɓangaren su, kowa ya ji, sun yi dalla-dalla, in suna da takardu sun kawo ba, duk abin da matan nan ta faɗa yadda za mu yi da shi, saboda a doka da ba su su kare kansu, in suka ƙi shi kenan.
Ƙwarai da gaske.